نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda shine yini na 17 ga wannan wata na biyar a Musulunci, Jimadal Ula kenan, wanda hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1446, wanda ya dace da 29 ga watan 11 miladiya shekara 2024, wanda da ƙarfin Allah muke a nan cikin masallacin Ibn al-Qayyim al-Jauzi da ke nan garin Arlit a ungo kuma kan Mitirize, wanda muna karatu ne a cikin littafin wato Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, kuma muna karatu ne a cikin Ahkamul Jana'iz, hukunce-hukuncen da suka shafi wato jana'iza, wanda yau da ikon Allah ta'ala za mu tashi ne akan gaba mai taken ma'anar ta'aziyya, ma'anar abin da ake nufi da ta'aziyya a cikin Musulunci. Menene ta'aziyya yayin da mutum aka masa rasuwa? Menene ya kamata mu yi a shari'ance, ba fa a al'adance ba ko a gargajiyance ko yadda muke so, a'a, a shari'a. Malam ya ce wata ta'aziyyatu hiya tasbiru. Abinda ake ce mata ta'aziyya shine ba mutum haƙuri wanda aka masa rasuwa, ka zo ka lallashe shi, ka ba shi haƙuri. Wa hamalu ahlil mayyiti alal azai, da wato ɗoɗɗora wayanda aka yi marasuwa akan juriya, wasabar bi zikiri ma yuhawwinu alaihimul masaba, da kuma ba su haƙuri da ambata musu abin da zai sauƙaƙa musu wato damuwar abin da ya same su na rashin ɗan uwa ko uba ko abin da ya kamata haka. Ɗora su akan wato kalmomi da wato lafuzza waɗanda za su sauƙaƙa musu abin da suke ciki na tsanancin da suka samu na rashin wane ko abin da ya kama da haka. Wa yukhaffifu anhum shiddatal hazni, wato mutum ya faɗi abin da zai sauƙaƙa ma waɗancan sauƙin tsanani da suke ciki na damuwa. Wato adda ta'ziyatu bi ayyi lafzin kana, kuma ita ta'aziyyar nan ana iya yin ta da kowane lafazi, kowane irin lafazi za a iya yin amfani da shi in dai zai zama ban haƙuri da lallashi ga wanda aka marasuwa, in kai amfani da shi yayi, babu matsalar komai. Ya ce wa mimma wato yurwa anhu sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da aka rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi zalika, cikin abin da ya shafi ta'aziyya, wato kalmomin da ake faɗi don ta'aziyya, cikin abin da aka samo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mana ya ce qawluhu libnatihi, maganar Annabi da yayi ga yarsa, wa qad ursilat ilayhi, ko kuma wa qad arsalat ilayhi, haƙiƙa ta aiko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa a bashi labari annabnan laha qad mata, lalle ɗanta gashi cikin wato yanayi na mutuwa, bai riga ya mutu ba, amma tana so Annabi ya zo gurin wato me yake da suna kallon raso wannan yaro. A nan malam ya kawo kamar mai yaron da ya riga ya mutu, amma a hadisi can asali yaron bai mutu ba, sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya je gidan, har ya karɓi yaron, ya dora shi akan kafafunsa, yana kallon yaron, numfashin shi yana hawa yana sauka, numfashin shi yana hawa yana sauka. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai hawaye suka zubo mishi saboda tausayi akan wannan yaro. An gane ko? To a wannan lokacin da ta aiko, fa arsala ilaiha man yaqra'uha salama, Sai annabi ya aika mata ya ce a gaishe da ita, a gaya mata annabi ya ce amincin Allah ya tabbata gare ta. Wa yaqulu laha, kuma yana gaya mata a gaya mata ta sani, inna lillahi ma akhadha, abin da Allah ya karɓa nashi ne, wa lahu ma a'ta, abin da ya bayar nashi ne. Dan nan da Allah ya karɓa dama nashi ne, kuma dama da ya baki nashi ne, ba naki ba ne. Shi ya ga dama ya baki kyauta, to kuma yanzu ya karɓi kayansa. Kamar yadda ɗaya daga cikin mata sahabbai wato ta yi mijinta cikin mata masu hikima, ɗanta ya rasu, da ɗanta ya rasu mijin baya nan uban ɗan. Da ya dawo, kafin ya dawo ta san an yi rasuwa irin dab da magariban nan. Ta ce duk gidan nan kan wanda ya saki ya ba mijina labarin cewa ɗan ya rasu, ku ƙyale shi, ni zan ba shi labari da kai. Da ya shigo daga aiki bayan sallar magariba ko abin da ya kama da haka, ta yi abinci ta shirya, ta ci ado da kyau, ta yi kwalliya, sannan ta kawo masa abinci ya ci ya sha ya ƙoshi ya yi yadda ya kamata. Yaro fa yana can ya rasu. Ya ce ke ya sha'anin yaro? Ta ce yaro yana nan cikin amincin Allah. Aka ci gaba da rayuwa. Yanzu an yi wannan cin abinci an ƙare, har aka je ya kwanta da matar. Sa'annan bayan ya gama biyan buƙatar shi da matar, kawai sai ta ce da shi, to shi kenan ka je ka san yadda za ka yi ku rufe yaron, yaron ka ba ya koma. Ya ce to amma baki ba da labari ba sai da kika bari na shiga cikin wannan hali. Ta ce eh, din da dabara ta bi ta ce in ba ɗin tambaye ka, wai da a ce kun aro kaya daga wani gida, sai masu gidan nan su nemi kayansu a ba su kayansu, za ku hana su? Ya ce ba su kayansu za mu yi mana. Sai ce to Allah ya karɓi ɗan da ya ba ku aro, ya karɓi kayansa. An gane ku? To kaga mata kenan waɗanda suka san abin da suke. Amma yanzu da ka zo tun kafin, tun ma kana wajen aiki za ta ma kira ta fasa kuka ta ce ka zo an shiga uku, bala'i ya zo gidan nan, ɗan Asaba ya rasu. Ba a buƙatar haka. Kenan annabi ya ce a gaya mata na Allah ne abin da ya karɓa, kuma abin da ya bayar ma nashi ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kuma komai yana da lokaci iyakantacce da Allah ya sa masa. Bal tasbir wal tahtasib, a gaya mata ta yi haƙuri kuma ta nemi lada kawai wajen Allah, ba wani abu da za a yi. Domin ko annabin sallallahu alaihi wasallama ya zo ba dawo ma yaron daren za a yi ba, ko ba haka ba? Kenan magani kawai ki yi haƙuri ki nemi lada a wajen Allah akan jarabawar da ya yi miki ta karɓe ɗanki ko abin da ya kama da haka. Malam ya ce wa kataba ba'd salafi yu'azzi ahdan bi wafati waladi. Ɗaya daga cikin magabata ya rubuta letir, ya rubuta wasiƙa, ya aika ta zuwa ga ɗaya daga cikin mutane, yana masa wato ta'aziyya akan rasuwar ɗansa. Ƙala ya ce min fulanin ila fulanin, wannan letir ɗin daga hannun wane take zuwa ga wani. Salamun alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa huwa, lalle ni ina godiya ga Allah gare ka wanda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Amma badu bayan haka, fa azama Allahu lakal ajra. Abu na farko dai, Ubangiji Allah ya baka lada mai girma, Allah ya girmama ladarka. Wa alhamaka sabara, kuma Allah ya cusa maka haƙuri a cikin zuciyarka. Allah ya zuba ma haƙuri a zuciyarka. Warzaqana wa iyyaka shukra, Allah ya arzuta mu da mu da kai duka mu zama cikin masu godiya ga Allah, masu bautata masa. Fa inna anfusana wa amwalana wa ahluna min mawahibillahi mahi hani'a ko ya ce lalle wato rayuwarmu kanmu kenan da dukiyanmu da iyalinmu duka suna cikin kyautayin Allah da ya ba mu masu daɗi. Allah ya ba mu rayuwa ta mu ta kanmu tana da daɗi, muna jin daɗi kasancewa ga mu muna numfashi da rai da lafiya, su mulka kalba ciwon kai ba masassara, sannan ga mata, sannan ga ɗiya, ga kuɗi, duk cikin kyautayin Allah ne wanda ya ba mu masu na jin daɗi, masu wato gamsar da zuciya. Ya ce wa awariyahu almustaudi'a, kuma sannan aro ne da Ubangiji ta'ala ya ba da shi tamkar ajiya a wajen Allah. Duka ya ba da wannan aro gare mu. Rayuwar mu aro ce Allah ya ba mu, kamar yadda iyalin mu aro ne Allah ya ba mu, Dukiyar da take hannun mu tamu da muke ganin mallakin mu ce, Allah ya ba mu aranta. Wancan da yake gaya ne wannan a cikin wasiƙa, ya ce matta'aka Allahu bihi fi ghibtatin wa sururin. Allah ta'ala ya ji yadda kai daɗi wato game da wannan ɗan naka cikin gibda. Menene ake ce ma gibda? Gurin samun alkhairi da kuma farin ciki. Allah ya baka wannan. Wa qabadahu minka bi ajrin kabirin. Allah ya sa karɓar da ya maɗanka zaka samu babban lada ne a gurinsa. Yace as-salatu war rahmatu wal huda in ihtasabu. Allah wato zai yabe ka, zai maka rahama, ya shiryar da kai idan ka nemi ladar wannan da a wajen Allah. Ma'ana za ka samu as-salatu. Ai haka ya ce ko? As-salatu ɗin nan shine abin da Allah ya faɗi a suratul Baqara da ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Kaga shine as-salatu alayka, wato yaban Allah zai tabbata gare ka, wa rahama. To ai can duka aka hada ko salawatun min rabbihim wa rahama. Sannan sai ya ce wal huda, da kuma shari'a da Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Ba abin da zai samu na musiba a duniyar nan sai da izinin Allah. Wanda ya imani Allah ne ya ɗora mishi wannan musibar, to Allah zai shiryar da zuciyarsa zuwa ga gamsuwa da abin da Allah ya tsara cikin rayuwarsa. Shi ne dunkule su a cikin 'yan kalmomi kaɗan. Ya ce amma ba za ka samu wannan da sharaɗi ne ta samu in ka nemi ladar wannan ɗan naka a wajen Ubangiji ta'ala. Ya ce fasbir, kai haƙuri, wala yuhbit jaz'uka ajraka fatandam. Kar ka yadda rakinka, raki wato nuna zuginka da damuwarka, kuka da za ka dinga yi, kar ka yadda wannan ya bata ladarka a wajen Allah, kuma za ka yi nadama daga ƙarshe. Ai kaga mata nan wajen su faɗuwa suke ko ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, sai ta ci kuka ta ƙoshi ba don Allah ba sannan ta yi haƙuri. Kaga wannan wato kukanta ya ɓata ladarta, kuma nadama za ta yi daga ƙarshe, don Allah sai ya zargi ta, me yasa ta yi ta kuka haka? Ba kuka irin kuka iri biyu ne muka karanta ko? Akwai wanda shari'a ta yarda da shi, akwai na zargi. Kuka wanda za a ɗora hannu haka a ce wayyo mun shiga uku, mun ga bala'i, Allah ya hana wannan. Amma kuka na zubar hawaye, hawaye su zubo daga idanunka da ɗan shishika da za ka yi na alamun kuka, wannan babu komai akan wannan. To wannan ne babu matsala, to su kuma ba wannan ba suke, wancan suke wanda shari'a wato ta hana. Ya ce wa alam, ka sani, annal jaza'a, lalle raki da kuka, la yaraddu mayitan, baya taba mai doma mataccen. In ka shekara miliyan kana kuka dan wane ya mutu, ba fa dawo maka da shi za a yi ba, wai tausan ka ba za a ji a ce wane ba ya kasa haƙuri, ba na maida mashi nan, wallahi ba a maidowa, an karɓa, an karɓa ke. Ya ce faƙada wato sai ya ce wala ya dafa'u haznan wa ma huwa nazil. Kuka da raki baya tunkuɗe, baya raba zuciya da bakin cikin da take ciki, sannan kuma baya hana abin da zai sauka sauka, bai hana abin da zai sauka sauka a game da kai. Faka an qad wasala, duk abin da zai sauka kamar ya ma riga ya kasance, da dan haka kai haƙuri in za ka yi haƙuri. Wannan duk ya rubuta shi ne a wajen yi ma wato dan uwa daga cikin yan uwa ta'aziyya. Malam ya ce wa qad yakfi fi ta'ziyyati qawl a'zama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayyitik. Yace wato ya isa a cikin ta'aziyya in ka hadu da mutum ka ce a'zama Allahu ajrak, Allah ya baka lada mai girma, wa ahsana azaaka, ya girmama wato haƙurinka, sannan ya kyautata haƙurinka, wa ghafara limayyitik, kuma ya gafarta ma mamacin kan ka faɗi wannan kawai ya isa shi kaɗai, ko wannan ka faɗi ya isa. In dai mutum yana da hankali ya san ka kula da shi. An gane ku? Ya ce wa yaqulu al-mu'azza amin, wanda aka mata ta'aziyar sai ya ce amin, ya ce da wanda ya masa wannan ta'aziyya ajaraka Allah wala araka makruha, Allah kai ma ya baka lada, Ubangiji ta'ala ya hana ka shiga cikin hali na damuwa na bakin ciki. Shine ajaraka Allah, Kar Allah ya sa in ganka cikin wani bakin ciki ko wata damuwa, Allah ya hana ni ganin haka tare da kai. An gane ku? To wannan shine abin da mutum zai iya amfani da shi wajen ta'aziyya. Da muka ce ba sai wannan ba, duk wani lafazi wanda zai ba da ma'anar yayi haƙuri, a jure, a mai da lamari zuwa ga Allah game da abin da ya faru. In dai in an yi shi mutum zai ji sanyi a zuciyarsa, sai ka yi amfani da shi don yake da suna don yi masa ta'aziyya. Kamar yadda a ƙasa Hausa muna da namu, idan mutum ya rasu za a zo a ce yaya abin da ya samu, to sannan Allah ya yi gafara, Allah ya yafe laifi, wasu ce Allah ya tsallake laifinsa, Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahama, Allah ya masa gafara, ya haska kabarinsa, ya kuma yafe masa. Duk muna faɗin wannan ko? To ko shi wannan kai amfani da shi yayi, menene abin da ake buƙata? Wanda ne aka rasuwa ya ji lalle ka sami abin da zai sa ya ji sanyi ko sauƙi a zuciyarsa, shikenan buƙata ta biya. Mun gane wannan da kyau? Kuma wannan kowa ya iya. An gane ku? To sai dai problem ɗinmu yanzu in ta'aziyya ta zo sai mu ɗan yi rubutu mu saki cikin telefon ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar Facebook ko abin da ya kamata haka, wanda ya kamata wannan mu gyara shi. A magana za ka yi ta baki ya ji sautin ka, kai ne kake masa magana. Ko da waɗannan jimlolin ka karanta, ka rubuta, in ya karanta su zai gane ma'anar, amma bai kai tasirin ya ji maganar ka ba, kai ne kake masa magana da bakinka. Wannan ya fi gamsarwa kuma ya fi wato samun mutum nutsuwa da haƙuri a zuciyarsa. Allah ka ba mu ainihin dace. To abu na tara shine bid'atul wato mu'atib, bid'a wadda ake yi wadda ta shafi taron da za a yi don wato kore mawa na bakin ciki, shi ake kira da suna bid'atul mu'atib, bid'a da ake yi wanda za a yi zaman makoki. Da Hausa aka ki muke ce mishi ko zaman makoki. To wannan baya da kyau, shari'a musulunci ba ta yarda da shi. Kago muna da shi zaman makoki, wani waje sai an yi sati ana kuka ko zaman makoki, ba a yarda da shi ba a shari'a musulunci. Yace wa mimma yajibu tarkuhu wal ibti'adu anhu mabtada'ahu an-nasu ligalabati al-jahli min al-ijtima'i fil buyut lit-ta'ziyya wa iqamati al-mu'adab. Yace yana daga cikin abin da wajibi ne a bashi kuma a yi nesa da shi, abin da mutane wasu daga cikin suka kirkira, abin da wasu daga cikin mutane suka kirkira ba dan komi ba kuma suka kirkire shi saboda jahilci shi ya yi rinjaye a rayuwarsu. Shi ne ligalabatin jahili, saboda rinjayen jahilci da yama al'umma dandazo, kawai sai ta kirkira abin da ba Allah bai san da shi ba, take ganin kuma daidai ne aikata shi. Shi ne menene abin wanda suka kirkira? Minal ijtima, shine yin taro fi buyuti, a cikin gidaje, litta'ziya, domin ta'ziya, wa iqamatul mu'adab, da kuma ainihin wato zaman makoki, da zauna a yi zaman makoki, a kama mawano kuka ko a yi abin da ya kamata haka. Wannan abun baya da kyau. Wasarfil amwali min ajalil mubahati wal fakhri, da kuma wato bata dukiya, sarrafa dukiya, kashe kuɗi ta kowane ɓangare, wato ba don komi ba don nuna isa da alfahari. Wannan mu da ya mutu ba banza ba ne ba, ɗan manyan mutane ne ma, gari sai an gane ma. Don haka a nemo manya-manyan rumfuna a zo a kafa su a ƙofar gidan nan, a ɗauko haya salon-salon duk a zauna suna, a shimfiɗa wani wasu manyan tafi irin wanda shugaban ƙasa zai sauko daga jirgi yake takawa, duk a shimfiɗa suna. Sai an yi sati kuma ana cin nama da kaji nan wajen, madara kuma yawon wannan ba magana, sai an turi. Ga shayi ko yawwa, ga shayi, a yi tasha, a yi tasha, haka za a yi ta yi. Aras ne aka yi ko? Kaga wannan duk akwai shi saboda nuna wato me yake da suna alfahari da isa. Wannan haramun ne aikata shi.
Wani mahaukaci aka yi rasuwa, da aka yi rasuwa gidan mai kuɗi ne aka yi rasuwa, da ya zo ya ci abinci, ya ci abinci, ya ƙoshi, sai ya ce hawa ka ji mutuwa. Amma a ce gidan talaka an mutu ba abin sadaka ma ba a yi. Shi yanzu ta gidan mai kuɗin nan ita ce mutuwa, saboda nan an ba ta kuɗi iya ba ta kuɗi, ce yanzu ya ji mutuwa. Haka kuskure aka yi, shi yasa mahaukaci yake ganin an yi daidai. Amma mai hankali wanda ya san shari'a ya san kuskure aka fada ciki. An gane ku? Ya ce idan salafu, saboda magabata as-salihu na ƙwarai, lam yakunu yajtami'una fil buyuti, ba su kasance suna taruwa a gidan da aka yi mutuwa. Magabata sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba sa zuwa gidan da aka yi rasuwa wai su zauna da su da wanda aka yi mutuwa tare da shi nan wajen a zauna an yau gobe jibi gata har tsawon sati guda. Magabata ba sa da wannan, ba ruwan magabata da wannan. Bal ba haka ba, kana yu'azzi ba'duhum ba'dan fil maqbara, sashen su yana ma sashi ta'aziyya ne tun makabarta. Yanzu da muke zuwa makabarta sai a ce a zo wane za a rufe shi. Inda mun yi karatu mun san yadda abu yake, malam wane kai kai ma wane sallah, to dama waɗanda suka kirawo malam wane yi ma wane sallah za su ce mun danka lamarin jagorancin komai na jana'izar wannan mutumin duka a hannunka, don haka duk abin da daidai ne shi za a yi. Yanzu ana gama rufi daga makabarta, ba ƙarfe 8 na safe da Allah wata za a je a rufe mutum ba, to ana gama rufi sai malam ya ce bayan an gama addu'a sai ya ce to assalamu alaikum jama'a, wane da muka zo wajen jana'izar ɗan uwansa ya ce ya gode mu kowa, an sallama kowa, mai zuwa gona ya tafi gona, mai zuwa wajen aiki ya tafi aikinsa, mai zuwa kasuwa ya tafi kasuwarsa, shi ke nan. Zancen ku biyo mu ƙi daga har gida da motoci bai taso ba, kowa ya san inda dare ya masa. In ka faɗi wannan yanzu kuma ka zo da ƙalubale, sai a'a ka ji kuma wani shaidani ya bullo, shi ma wai suwa ya zo da wani sabon abu, alhali ba abin ba sabo ba ne, haka yake tabbatacce. Ka yanzu ka ce haka za a yi, mutane da yawa za su ga kuskuren ka, amma yi yadda shari'a take so, in ya so mutane su ga kuskuren naka daga baya sun gane. Kuma wallahi kamar yadda na gaya muku, sai an ɗabbaka sunna ne sannan da yawa suke samun ilimi a kanta. Amma aka yi shiru aka ƙyale saboda kan wane ya magana da wane, to a bar abin nan ai ta yi haka nan, mu ba mu san rikici. To ba a san rikici, yau an yi an wanga rikicin ya yi rikicin da za a yi matsala, saboda wannan rikicin tsakaninka da mutane ne, wancan kuma da kabari aka yi tsakaninka da Allah ne za a yi rikici. Ai dokar Allah ka taka saboda kunyan wane da wane, saboda kan wane da wane su ce kaza. Ai ka san wannan matsalar muna da ita ko? Da ya kamata ka kiyaye ka'ida. Kar a zo baban ku ya rasu, ku tara ne wajen babanku, su takwas dukkan su yan gargajiya ne, kai kaɗai ne ahli sunna, ka ce za ka yi jayayya da su. La, shafa musu laya su yi gargajiyar su, kai ka yi abin da shari'a ta ce a yi. Muna ganewa yan uwa? Yawwa. To shine sai ya ce wa indal mulaqa fi ayi makani, suna yin ta'aziyya ne a makabarta ko kuma inda suka haɗu a kowane wuri, ko ina suka haɗu sai su majunansu ta'aziyya, ba a zuwa gida. Amma mun ko yanzu kaga gida muke zuwa da ahli sunnan da waɗanda ba ahli sunna ba, sai ɗaiɗaiku suke wato barin wannan sha'ani da an rufe mutum kawai su tafi sha'aninsu. Ai haka ne ko? Da an yi rasuwa yanzu da an dawo, ko ni na mutu yanzu haka la'alla gobe da an riho ni can kuka yi kowa gida ko a je a zauna a gaya ne za a yi ko ba haka ba. Kuskure ne kuma aikata, wallahi kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, ya kamata a gyara shi. Ya ce wala ba'asa, babu laifi, wato an yaqsaduhu ila muhalli, babu laifi mutane su je su yi ta'aziyya din su rufaci wanda aka mutuwa su iske shi har wurinsa, illam yatamakkan min muqabalatihi fil maqbara, idan ba su samu ikon haɗuwa da shi a makabarta ba, aw shari', ko kuma ba su haɗu da shi akan hanya ba. To tunda ba a haɗu a makabarta ba kuma akan hanya yau da rasuwar gobe ba a haɗu ba, to jibi sai ka samu mutumin a gida.
Sai ka je ka jajanta masa, in ya so kuma ka je sha'aninka. An gane ku? Shi ne mana ya ce idil muhdathu huwa al-ijtima'u al-khas al-mu'add i'dadan, wato mu'tamidan. Yace wato abin da yake kagagge shine al-muhdathu, abin da yake fararre wanda babu shi, huwa al-ijtima'u shine taruwa da ake, al-khas taro na musamman, al-mu'add wanda ake tanadin sa ake shirya sa, i'dadan shiri na musamman, mu'tamidan wanda ake jingina akan wannan taron. Ai kaga kuma haka muke, haka taron muta'ammidan ko muta'ammadan wanda an yi shi da gangan, da gangan ake yin shi. Taro wanda ba da gangan aka yi shi ba, wane ya zo yana mata ta'aziyya, sai kuma wane ya zo, shi ma wane ya zo, sai kuka kai mutum 10 ko 20, wannan kaga ba da gangan aka yi shi ba, babu matsala ko. Amma idan ya zamanto muta'ammadan, da gangan da gangan dama aka yi wannan, to an saba ma Allah. Kuma yana cikin kukan mutuwa shi wannan dora me yake da suna rumfuna da kawo abin shimfiɗa a zauna, yana cikin abin da ake ce ma kukan mutuwa. Ko da baka yi kuka ba wancan na wayo babanmu ya rasu kaza kaza, wannan shimfiɗar tana ciki. Haka magabaci ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Kenan sai mun guji waɗannan ababen. Jan aiki za ka yi ba. Dama kamar yadda muka ce ba a gane mutum ahli sunna ne ba da gaske sai an yi mutuwa gidan shi, a ga komai an yi shi san san kamar yadda shari'a take buƙata, to sannan sai mu ce wani ahli sunna. Amma dan kana ta ɗin mu ahli sunna ne, billahi lazi, kuma da an yi mutuwa gidanka babu guda abu guda ɗaya da ake na sunna, ina labari kake yi wallahi. Allah ka ganar da mu. Mun gane wannan da kyau?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ya za a yi da waɗanda suke zuwa yanzu a ce an yi rasuwa nan, wanda za su zo daga Agadez, daga Tawa, wani bi kuma gidan bai doka ba kuma.
Yawa ga karatun nan sai ka yi haƙuri zai zo maka. Shi ne gabar da za mu karanta. Ya ce abu na 10 shi ne istina'ul ma'rufi li ahli mayyit, aikata abin ƙwarai, abin kirki ga waɗanda aka mutuwa. Idan aka yi mutuwa gidan suwa ne, to mu da ba a yi mutuwa gare mu ba, mu ne za mu aikata musu wani abu na kirki zuwa gidajensu, ba su za mu ce su kawo ba mu ci. Ya ka gani? Naka ɗin yana ciki zai zo ba. Kuna ji ko? Aikata alheri zuwa ga in gidan da aka yi mutuwa, ba su za su hiddo alheri mu mutu ba haka kawai. A kuskure ne wani. Ya ce yustahabbu wato san'u ta'ami li ahli al-mayyit, an so aikata abinci ga mutanen da aka yi mutuwa, a yi abinci na musamman a aika musu gidansu, can gidansu inda aka yi mutuwa, su za a ma abinci a kai musu, ba su ba ne ba za su yi su kawo. Ya ce wa ya komu wato bi zalikal aqarib aw al jiran yawmal wafati, wayanda za su tsaye da wannan abincin, wato ƴan uwan mamacin na kusa ko kuma maƙwabtan mamacin a ranar da aka yi mutuwa, su za su ɗauki nauyin wannan abinci. Na ƴan nan gidan dai a hana su yin abinci. Da Allah muna yin haka shi gidan da aka yi mutuwa muna hana su yin abinci, muna magance musu matsalar tuwon wannan ranar. Mun kula da ita ba? Ban kula da ita. Mu malamai in muka dawo daga makabarta, mu da ya kamata in an zauna, in an ce ma sai an yi wannan taron na zuwa ta'aziyya, mutanen da suka taro, kai malam maimakon ka yi amfani da wannan mutanen tun da kai ma ka zo, sai ka ce to salamu alaikum jama'a, duk wanda ke nan kowa abin da ya fi ƙarfi a tattaro, a tattaro. In an tattara abin da aka samu, wata jaka 50 ne, jaka 100 ne, sai ka ce a kai ma iyalin shi su sai ruwa daga nan zuwa wani lokaci. Haka ne malam ya kamata yi. To amma haka muke yi. Kawai zuwa za ka yi ka buɗe riga ka yi kwanci kana jira a miƙo kuɗi sannan a ce to a ba da aiki, ka ji ma'aikata. Eh, sai an kawo kuɗi an aje sannan sai a ce to malam a ba da aiki. Waiwa kenan biyan shi aka shi dan kwangila ne, in kun kawo kuɗi a yi addu'a, in aka ga kunya za a yi, an jima an jima babu alamun kawo kuɗi ba, To yanzu ka aji kunya, kunga musan yadda za mu yi addu'a da za mu yi tashi daga wajen, sai a yaka kasa ko sai a tashi. Wallahi tallahi.
Jahilan suna ƙoƙari suna ba da kuɗi, to daga malaman ne kawai ba.
Ya ce jahilan suna ƙoƙari suna ba da kuɗi, malaman ne ke ci. Dama ai da wagga maganar da malamai nake ba da jahilai nake ba dama. Dama ni malamai ne nake ma magana, saboda kai ma kana cikinsu. An gane ko? Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce isna'u li ali Ja'farin ta'aman, ko yi abinci ko aika ma 'yan gidan Ja'far, fa innahu qad atahum amrun yashghuluhum, domin wani al'amari ya zo musu wanda zai shagaltar da su daga iya samun su yi abincin da za su ci a yau ɗin nan. Su dai yau suna cikin abin da ya ɗauki hankalinsu. To ku da ba a mutuwa ba, ku yi abinci ku aika musu. To mu haka muke, ba ma yin haka. Muna zuwa mu nuna wannan mamacin namu, ko ba haka ba? La'alla kai wannan mamacin naka fa ya kai shekara 1 a kwance ko shekara 2. A wannan kwancin da ya na rashin lafiya, baka taɓa siyo buhun shinkafa fa ka aiko gidansa. Amma da yake yau kai mugu ne, ya mutu sai ka je ka kawo buhun shinkafa 3, budan mai da sauransu, ka ce ai abinci a yaddo da wake, ai abinci a yaddo. Yanzu kake nuna shi ɗan uwanka ne. Jiya da ba lahiya ko kunkula, amma yanzu ya mutu, bari ka zo ka nuna wa mutane wannan ba naka. Wannan wata sifa ce wallahi kamar ta munafukai. Har akwai wanga ko? Ka san muna da wanga matsalar mata. Mutum ba ruwan shi da ƴan uwan shi lokacin da suke cikin matsala, wai sai sun mutu sai ya zo ya nuna shi yana da kuɗi. Komai na harkar jana'izar sa zan ɗauki nauyi, duk inda za a kashe kuɗi zan kashe. Amma jiya da baya lahiya tak baka aika komi ba. Ba ruwanka da shi. Yanzu ya mutu, final ce za a yi. Tunda dai ya mutu magana ta ƙare, bari ka zo ka yi abin da kai. Ya yi dai ba wanda za ya ƙara dawowa kuma ya ce ɗan uwan shi ne ko bari ka yi ɗan goma ta arziki a wannan, ba ta shiga wannan. Su ake tun yana da rai ka kumane shi. Allah ka shi ce mu. Akwai matsaloli wallahi ma. Ya ce amma fa abin da ya shafi an yasna ahlul mayyiti anfusuhum at'ama li ghayrihim fa hadha makruhun la yanbaghi lima fihi min mudha'afati al-musibati alayhi. Amma a ce waɗanda aka ma mutuwa su ne za su yi abinci dan ba wasu mutane da suka zo wajensu, wannan abin kyama ne wanda bai kamata ba, domin yana daga cikin wato lillinka musu wata musifa ɗoriya akan musifar da suke ciki. Ai haka ne, an linka musu wani bala'i banda bala'in da suke ciki. Dan a yau ba wani gurin wallahi da ama mutuwa gwanda matarka ta haihu ya fi sauƙi. Na rantse da Allah, wani gurin da a ce wani naka ya mutu, gwanda matarka ta haihu. Tunda in matarka ta haihu za a yi sati ka shirya da su kaza da kaza, ko ba ka ba? Ita mutuwa kawai direct take zuwa cak. Da wani ya mutu baka da kodala, dole sai ka je ka ciyo bashi inda za ka ciyo bashi saboda biyan malamai. Ƙarya nake? Da sau abincin da mutane za su ci 'yan ta'aziyya. Ƙarya nake? Duk sai ka yi wannan. Kuma musulunci muke yi. A haka mu musulunci muke yi. Kuma na gaske so muke in an tashi gobe alkiyama Allah ya dangwala mu bi gidan aljanna. Hawa jama'a. An gane ko? Shine sai ya ce wa in hadara man tajibu diyafatuhu gharibin mathalan, idan wani ya zo wanda wajibi ne a ajiye shi a matsayin bako, an gane ko, wanda sai an ɗauki bakoncinsa kamar bako misali idan ya zo, ya ce mustahabba wato an yaquma al-jiran wal aqrabu bi diyafati badalan an ahli al-mayyit, wato an so ga makwauta da 'yan uwan mamacin su su ɗauki nauyin ajiye bakuntar waɗannan baƙin da suka zo ta'aziyya, daga Agada suka zo, ko daga Niyane suka zo, ko daga ina suka zo, to.
To 'yan uwa da maƙwabta su za su ɗauki nauyin wannan musanyen su waɗanda aka mutuwa, su ba ruwansu da wannan matsala. Kuma muna da waɗanda suke mamu da abu na rashin hankali. An yi mutuwa kana ne nan aka yi mutuwa Arlit, ba ka da kuɗi, wai ka ranto kuɗin mota ka taho Arlit, nan kuma ba wanda baka aje ba, baka ba kowa ajiya. Ka zo nan wai kuma sai an san yadda za a nema ma kuɗin mota ka koma. Kaga wannan kai ba a ma san kanka ba wallahi. Yau wani irin dabbanci ne wannan? Can ka ciyo bashi, kuma nan sai an tsaya an yi tarbace sannan a haɗa ma kuɗin mota ka koma.
Hada wanda ya ciwo. Sai an haɗa mai wanda zai ciwo ɗin daga can.
Wanda zai ci gani. Kaga wannan wallahi, wannan ko ba a gaya ma ba, kai ba ka cikin 'yan tattalin arziki kawai. Ladan bakin ciki ne kai. Yau mi ka kawo? Yanzu lallashin da ka zo, me amfani, me ya ba da? Ko baka zo ba, maƙwabtan shi za su iya komi. Bari sa'ad da ka shirya ka zo, tunda ta'aziyya ta dole kwana nawa ne, wanda ake ba mutum lada a ciki, wanda kake burin ka samu lada ta kwana nawa ce? Uku ce. To daga Niamey sai ka shigo mota zuwa nan, kuɗin da ka kashe a lere, to duk za a sa masu cikin sadakar, wato ƙoƙarin da kai na zuwa ta'aziyya da ɓata lokacin ka da barin duk abu, duk za a sa masu cikin hidimar ta'aziyyar ka wannan dukansu. To baka da kuɗi, bar kwana ukun su wuce, bar sati biyu ma duk su wuce, sa'ad da ka samu kuɗi ka ji kana da kuɗin da za ka zo ka koma, ba ka 'yan murya ga kowa, sai ma ka zo ka ba matan mamacin wani abu sannan ka koma. In ya so ka taho, in ba haka ba ka yi zaman ka, kira ta waya ya isa. Ai jama'a kun san haka ne? Amma ina duk wannan baya samuwa. An gane ku? To kaji wannan, wato shine abin da yake tabbatacce na shari'a. Ba a son wannan taron jama'a. Kuma in mutane duk sun taru, to a ƙa'ida in dai su mutanen kirki ne, su ya kamata su yi aman kuɗi a tura gidan mamaci, ba wai daga gidan mamaci za a kwaso ba. Dan mutum idan ya mutu, wasu malamai suka ce abin da kaɗai ya halitta cikin dukiyar shi a yi, a sai mai likkafani wanda za a sa shi. In wancan bai ɗauki nauyin likkafanin ba, to komai na gidan za a tseza shi tukunna, sai a yi rabon gado. Don wasu gani suke gari ma da aka nuko ba a riga an tuka ba, don kai ya lalace ne za a tuka shi daren yau, ba dai ya mutu ba shi, to yanzu don kai ya ɓaci bari a tuka shi gobe, sai dai a yau tarbace 'yan gidan su ci, shi wancan dukiyar ta koma ta gado. To wasu ba su sani ba, wannan ɗin da shi za a ɗauki ɗawainiyar duk wanda zai zo, da bakin da wa cikin dukiyar mamacin duk ciki za a ɗauki ɗawainiyarsa. Kaga kuɗin marayu ne kuke ta ɓatawa kuna ba masu rai suna canyewa. Mai rai bai kawo ba ya zo ya ci na maraya ya tafi. Ina ne? Kaga kenan dim ya jawo wannan abin da malam ya faɗi, ligalibatil jahili, saboda rinjayen jahilci da ya ma al'umma yawa. Shi yasa ake wannan abu. Ba wai fa ilimi ba ya kawo haka, a jahilci. Kuma malamanmu sun sani duk wannan abin da muke karantawa, kakkace wancan malamin da ke jagoranci wajen wancan abu wai bai sani ba. Ya san shi wa. Amma in ya rufe wannan hanyar, to gobe kun bashi. To tun da samu ne bari a ci gaba da wannan, ba a tsaida shi. Allah ka shirye mu. Na 11 ya ce, as-sadaqatu alal mayyit, yin sadaka ga wanda ya rasu. Idan mutum ya rasu, halak ne a yi masa sadaka. Yustahabbu sadaqatu alal mayyit, an so a yi sadaka ga wanda ya rasu ya koma ga Allah. Lima rawa Muslimun, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaita, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah, Allah ya kara mushi yarda, ya ce anna rajulan qala ya Rasulullah, lalle wani mutum ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, inna abi mata wa taraka malan wa lam yusi, lalle babana ya rasu ya bar dukiya mai yawa Kuma bai yi wasiya ba, bai ce a ba wane da wane da wance da wance cikin yan uwan shi wani abu cikin dukiyar shi ba, ya mutu bai rubuta wasiya. Fa hal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu? Shin Allah ta'ala zai kankare masa wani zunubi idan na yi masa sadaka a madadinsa, ni in ɗebi wani abu cikin dukiyar tashi? Kaga ɗan albarka, ba irin ɗiyan polio ko wa'annan 'yan cana ne. Ai ka san ɗiyan yanzu ba su ma babansu, ba duka ba suke ma babansu wai jin kai. Yanzu wannan kaga ba baban shi bai bar bashi ko dala, kuɗin da ya bari na baban nashi ne, mallakin shi ne, amma da yake dan albarka ne, zuwa ya so yake ya ji ta ina zai taimaki baban shi da ya mutu. Amma mun yanzu ba ruwanmu da wani, ba dai ya mutu ba kuma ya bar bashi, yawa zai biya mishi inda ya biya mu kanshi ba. Ɗaya yanzu sai su ce haka. Allah ka shirye mu. To sai ya ce shin an kankare masa laifinsa idan na yi masa sadaka? Ƙala na'am, annabi ya ce ƙwarai kuwa, in kai masa sadaka Allah ta'ala zai sassafta mai in yana da abin da ya kamata a masa ya biya aka. Kenan sadaka tana amfanin wanda ya riga ya rasu. Ya ce walamma matat Ummu Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhuma, lokacin da mahaifiyar Sa'ad dan Ubada ta rasu, Allah ya kara musu yarda shi da ita, kala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ummi matat, lalle mahaifiyata ta rasu, a ba ta saddaku anha, shin zan iya yi mata sadaka? Qala na'am, annabi ya ce eh, zaka iya mata sadaka. To wannan wayayye ne. Qala sai ya ce ba ayyu sadaqati afdal? To tunda ya halatta in mata sadaka za ta amfane ta, wace sadaka ce ta fi falala? In samu katon tukunya kwatar ne in je jikin kabarinta in ajiye, in zuba ruwa tsuntsaye su dinga sha, ko in kafa mata itace nan a gaban kabarinta da baya sai inuwa ta lulluɓe kabarin dan da ji sanyi, shine yafi koko wancan sadaka ce? Wancan shashanci ne ba abin da mutane su. Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce da shi, wato saqiyul ma'i, abin da yafi a cikin sadaka shine shayar da ruwa ga bayan Allah. Yanzu mamanku ta mutu ko babanku ya mutu, kana da kuɗi sai ka je wani ƙauye, in dai taimakon babanka za ka yi, ƙauyen suna buƙatar foraji, sai ka gina musu shi. Can ma ka je ka ƙara gina, can ma ka je ka ƙara gina, ka ce duk ladar ta dinga tafiya wa babanku. Shi ne kama babanku wani gatanci. Kuna ji jama'a? Wannan ita ce sadakar da tafi kowace ba da ruwa ga waɗanda suke da rayuwa, su su sha su ji sanyi, shi kuma Allah ya sa babanku ya ji sanyi. Aljaza'u min jinsin amal. Ka ba da ruwa sai a sa babanku shi ma ya ji sanyi. Allah ta'ala ka ba mu dace. Mun gane wannan da kyau? Daidai ne yin sadaka, amma ba wai malamai za a tattara ba, ku yi addu'a, ku yi ga sadaka ko kwasa. La la la, ba haka ba aka ci. Wanda shari'a ta nuna abu za ka siya wanda zai taimaki al'umma. Ai kaga shayar da ruwa abu ne da yake taimakon al'umma fiye da yadda mutum yake tunani. An sha, a yi wanka, a yi alwala, a yi sallah, a bauta ma Allah, duk dalilin ruwan da ka bayar. Amma an ka ba mu tuwo muka ci, mun ji ƙarfi a jikinmu da mun ci muka sha, muka je muka zubar da shi kuma shi ke. Yana da nashi amfani, amma bai kai amfanin ruwa ba. Muna ganewa jama'a?
Karatun Qur'ani.
Gashi nan. Sai ya ce na 12, qira'atul qur'ani alal mayyit. Na 12 shine karatun qur'ani ga wanda ya mutu. Fuska biyu, imma mutum ya zauna shi da kansa ya karatun qur'ani shi da baban shi ya rasu, ko kuma ya tattaro mutane ya yi kwantara da su, ku sauke qur'ani ga jika 50, ku sauke qur'ani ga jika 100, ko abin da ya kama da haka. Ko wanne ne halaka wanne ne ba daidai ba, za mu ji insha Allah. Ya ce la ba asa, babu laifi an yajlisa al-muslimu fil masjid, babu laifi mutum ya zauna a cikin masallaci, aw fi baitihi, ko cikin gidansa, fa ya qara al-qur'ana, ya karanta al-qur'ani shi da kansa. Kai ne babanku ya rasu, sai ka zauna nan kai karatun qur'ani.
Ko a gidanku sai kai karatun Qur'ani, kai fa ba ni za ka zo ba umma, a kai aka ce. Fa idza faraga, in mutum ya gama min tilawatihi, daga karatun Qur'aninsa, sa'ala Allah ta'ala lil mayyitil maghfira war rahma, sai ya roƙan ma wannan mamaci nashi, ya roƙi Allah ya mamacin shi wato me yake da suna gafara, ya mamacin shi rahama. Ba cewa yake Allah ka kai ladar karatun ga babana ba, a'a, shi karatun Qur'anin zai zama iskale ne, matattakara da za ka yi kamun kafa da ita don Allah ya mababanka ne gafara.
Karatun da.
Tawassali za ka yi da karatun Qur'ani, ba cewa kake ba Allah ka ba baba ladan Qur'ani. Dama wannan ko baka ce Allah ya ba baban ku ladan Qur'ani ba, yanzu ba muna karatun Qur'ani ba, baban mu cewa ya kullun dole sai mun karanta Qur'ani, amma an ka karanta Bismillahir rahmanir rahim Allah ya baka lada 200, kai da ka karanta bismillah to za a sa kuma lada 200 cikin kwantin ɗin baban, saboda shi ya kai ka makaranta, shi ya sa ka hanyar da ka gane wannan. Duk aikin da za ka yi na alheri a rayuwa mahaifanka suna da kaso a ciki. To wannan daban, shi wannan wanda za ka zo ka sa a yi ake magana. Jama'a mun gane wannan. Kenan idan mutum ya yi karatun Ƙur'ani shi da kansa sai ya roƙi Allah ya mamacinsa gafara, ya masa wato ainihin yake da suna ya masa rahama, mutawassilan ila Allah azza wa jalla bi tilka tilawa, yana tawassali da wannan karatu da yayi, allati talaha min kitabillah, wanda ya karanta a cikin Qur'ani da kanshi. Wannan babu laifi mutum yayi haka. Menene aka faɗi? Ya halitta mutum ya zauna ya karatun Qur'ani sai ya roki Allah ya mababan shi gafara, ba cewa zai ba Allah ya ba ladan karatun ta gawa gaba ba, a'a, shi kayan aikin kirki ne sai ka aikata tawassuli, roƙon gafara da dalilin wannan aikin da'a da kai, Allah ya ji kan babanku ya musu ya mishi rahama. Wannan daidai ne, duk duniyar musulunci ba wanda zai ce ka aikata kuskure. An gane ku? Saboda dama daga cikin hanyoyin tawassuli guda nawa? Guda uku. Ɗaya ne wannan. Na ɗaya cikin hanyoyin tawassuli, yin tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa ko? Sannan yin tawassuli da kyakkyawan aiki, sannan yin tawassuli da addu'a ta wani bawan Allah nagartacce. Su ne kaɗai. To wannan na biyu. Sannan sai ce amma lijtima'u al-qurra'i fil bait al-haliki ala al-qira'ati wa ihda'uhum thawaba qira'atihim lil mayyit. Amma tattara malamai a gidan wanda ya rasu akan su zo su yi karatun Qur'ani. In sun yi karatun Qur'anin sai su ba da ladar karatun Qur'anin su ga wanda ya mutu, wa idahum ajran ala zalika, sannan a ba su lada, a biya su akan wannan karatun Qur'ani da suka yi, min qibali ahli mayyit, daga wajen waɗanda aka mutuwa. Yace fa hadha bid'atun munkara, wannan bid'a ce muguwa wadda ba ta da kyau, abin kyama, mai doyi ce, mai wari, yan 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 yan, mai hamami ce, bid'a ce abin kyama. Yajibu tarkuha, wajibi ne a barta. Ya kaga mutanen kalli nan garinmu yanzu yadda yake. In ka mutu sauke Qur'ani, in kai accident a sauke Qur'ani, in ma tsoro ka ji da daddare a sauke Qur'ani. Ba haka ba ne? Komi sauka ake yi. Na?
Malam, ya gama wanda suke zuwa sabon gida, kamar in za a shiga sabon gida haka.
Ya ce yaya kamar waɗanda za su suka gina sabon gida su ma su je a sauke Qur'ani, shi ma da wannan bid'a ne. Abinda shari'a ta sani, ka gina sabon gida fil za ka shige shi. To yanzu in so kake wai ka yi tawassali da Qur'ani ko dan gidanka ya samu albarka kuma ka zauna cikin shi cikin aminci, ka yi ka shigo ko ka gayyato mutum ɗaya daga cikin makarantar Qur'ani, in ma su 100 suka zo to saura gum za su yi su yi shiru, ɗaya ɗaya sai ya yi karatun Qur'ani, saura su saurare shi.
Na'am.
Shi ne sunna.
Saboda hadisin da can da ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yataluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. In an yi aiki da wannan, mutane sun taru a cikin wani gida daga cikin gidajen Allah. Ai gidanka nawa ne? Na Allah ne. Sai aka karanta Qur'ani, mutum ɗaya ne zai karanta, saura saura. In an gama a yi tawassali da wannan karatun Qur'anin a wuce, wannan babu matsala kansa. Amma a sauke Qur'ani don ka gina sabon gida, a sauke Qur'ani don ka buɗe sabon shago, a sauke Qur'ani don ka buɗe sabon atele da sauransu, duk wannan cikin bidiyoyi ne. Jama'a, mun gane wannan? Dan magabata duk ba su yi wannan ba. Shi kuma kairar guda guda Muhammadu sallallahu alaihi, mafi alkhairin karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Na hore ku da riko da sunnata da sunnar sahabbaina. To ba su yi ba wannan. To in kai da wa kai koyi, wa ka kwaikwaya cikin aikinka? Baka da wanda ka kwaikwaya. An gane ku? Kenan tara malamai a biya su su sauke Ƙur'ani wai don ba da lada ga mamaci, wannan bid'a ne, baya da kyau. Domin Allah subhanahu wata'ala cewa ya saukar da Alƙur'ani liyunzira man kana hayyan, ya saukar da Ƙur'ani don yayi wa'azi ga mai rai. To shi matacce ni za yi shi? Eh, matacce yana akwai wani alaƙa tsakanin shi da yanzu Ƙur'ani ya zama masa wa'azi? Babu. Kai kuma sai ka ce duk da haka sai ka bi shi da shi, saboda kai fitinanne ne ko kuma mutumin kirki na kuma mutanen sun saji wannan duk maganar da kake yi muna faɗi, sun shajin ta kawai sun toshe kunnensu saboda akwai morewa a ciki. Wallahi jama'a, sai mun gyara. Har da mutanen da suke da awa ahlus sunna ne, duk irin wanga abin suna aikata shi. Kuskure, ba daidai ba ne. Wa da'awatul wato ikhwati almuslimina ila ijtinabiha wal ibtida'i wal ibtiadi anha. Wato wajibi ne a bar wannan tara mutane din su yi karatun Qur'ani dan a ba mamaci lada, kuma wajibi ne a kira mutane musulmai akan cewa su nisanci wannan abun, ba daidai ba ne, su nisanci wannan karanta Ƙur'ani ɗin wai ga mamaci bayan ya mutu, bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau. Kaga wayanda aka fi amfani da su a wannan ɓangaren, wayanda suke da karatun boko zalla. Ai kun san haka ko? Shi gani yake shi ba da lokaci, bai iya karatun Ƙur'ani ba, bari ya biya kawai ɗai. Kai za ka karanta da kanka, sai ka roƙi Allah sanadiyar karatun da kai Allah ya ji kan babanka, zai ji kan shi. Don haka sai mun gyara wallahi. An gane ku? Ya ce saboda ne lam ya'rifuha salafu hadhihi al-umma as-salih, saboda magabatan wannan al'umma ba san da wannan aikin ba na wai mutum ya mutu a tara malamai su sauke Qur'ani. Magabatan al'umma ba san wannan aikin ba. Kai ba shi ba ba, ɓangaren abin da ya shafi wannan saukar da kaji ana ta yi, har wanda muke yi yanzu, fitina kaza ta faru a gari, sai malamai su zo a taro cikin masallaci a raba Qur'ani a sauke shi don wannan fitinar ta ɗauke, shi ma duk baya da kyau. Jama'a, kun san kun gane wannan? Shi ma duk cikin kuskure. A idan musifa ta zo gari, to ba wai kan sauke Qur'ani ba ake, tuba ake yi. Zaluncin da kake ka bari, cutar da kake ka bari, abin da kake na ba daidai ba, a tuba. Da an tuba sai Allah ya janye matsala. Amma an karanta Qur'ani ana nan kan abin da ake na iya sheki, sai wannan saukar Qur'anin ta hana bala'i ya ci gaba da cimma mutane? Wallahi ba za ta hana. Saboda Allah ta'ala cewa yayi me yake a kamar yadda ya zo suratul Ra'ad, Allah ta'ala ya ce Allah ta'ala baya taɓa canza ne ni'imar da yayi ga mutane sai sun canza ko? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ni'imar da yayi mu mutane sai idan su suka canza. Idan suka lalata al'amura, to sai Allah ya aiko musu bala'i. In sun gyara, sai Allah ya ɗauki.
To amma an sa an sauke Qur'ani, wanda ma ya jagoranci aka sauke Qur'anin yau sai ya kwana gidan giya yana tiltilanta. Ko baka ga wanga hoton ba tana damu? Ka san muna fama da wata matsala. In kai magana a ce kai shege ne kawai. Allah ka shirye shi mu.